Soke shi, bai kai su kotu ba, kai ko martani ma bai musu ba, saboda ya wuce nan, kuma ɗaukaka ce. A yaran da ka ji a garin ku ba a maganan ka a kowane irin yanayi, ai baka cikin lissafi ne. Ba a maganan ka a kuɗi, ba a maganan ka a karatu, ba a maganan ka a sarauta, ai baka cikin layi ne. Amma ran da ka ji ana maganan ka, to ɗayan biyu ne: ko Allah ya baka kuɗi, ko Allah ya baka mulki, ko Allah ya baka karatu, ko Allah ya baka wani abu wanda yake na daraja. To nan da zaka ji ana maganan ka. Ai ran da ka ji a garin ku ba a ta kai, to kana cikin mushkila ne.
To duk da waɗannan zarge-zarge, ya ce farfesan nan kaman yana da gida a Sokoro, yana da gida a Maitama, yana da gida a Wuse 2, yana da gida a Jidda da Germany, da kuma maganan kuɗaɗe da ya ce akwai bayan
To Isa Ali mai karka wanda kanka. Isa Ali Pantami ai mai imani ne.
Kaman ba abubuwa ne wanda
Ni da ni ne Isa Ali Pantami, da yanzu rabin Abuja ma nawa ne. Isa Ali Pantami mai imani ne. In dai zargi ne wannan za a faɗa, ai sai a ce ma duk shine ma yake bada hayan bila. Wannan karka damu da wannan.
Baya da gidajen ne.
To yana da gidajen, alal misali yanzu a matsayin Isa Ali Pantami bai kai ya gida bane Abuja saboda shi malamin addini ne. Shi yanzu ba kai fikirar da Isa Ali ke Pantami, jahilai ma suka gida Abuja, jahilai wanda shi wani software kawai za a zo ya shirya duk watan duniya sai a ce maka yana samun miliyan 50 ana bashi ko miliyan kaza, saboda wani abin da yake kwalwarsa na ilimi da zai sayar a wani ɓangare. Isa Ali Pantami material ne wanda jahilai ma suke samun kuɗi.
Amma ai ana ga kaman wannan kujerar Kaman wannan kujerar minista.
Ko shi malamin addini bai cancanta ya samu kuɗi? A malamin addini bai cancanta shi ya samu gida Abuja ba, bai cancanta ba saboda yana da addini. Yanzu ilimin sa, farfesan sa wannan ba fa na karatun Qur'ani bane, na abin da duniya take gadara da shi ne. Ka je ka samu waɗanda suka san ɓangaren ilimin technology da Isa Ali Pantami ya sani.
To amma ai ana ga kaman a lokacin da yake kujerar ministan nan, kaman a lokacin ya samu waɗannan damammaki da ya mallaki waɗannan abubuwa da shi Rarara ya lissafa. An yi magana, akwai magana 5G da makamantansu a cikin waƙoƙin nan. Ya ce fa bayan maganan EFCC akwai ICPC da makamantansu. Malam fa ya shirya ma maganan tambayoyi da watakila da
Malam ai ya riga ya wuce challenging duk wani jahili a nan. Shi da kansa ya faɗa, ya ce ai akwai komai nashi yana nan, ba abin da yake ɓoyewa, ga hukumomin suna nan. Sai me?
Akan abinci kake.
Akan abinci mana, ai bai taɓa shakka ba. Kuma ya faɗa shi wani kuɗi da wani zai ɗiba a matsayin yana minista a ce ɓangarensa ya ɗiba, ya ce babu ko sisi. Ya faɗa wa duniya, ba ɗakin matarsa ya faɗa ba, duniya ya faɗa.
Baka ganin tunda waɗannan maganganu ne da ya faɗa, watakila in an je bincike da iya tono wasu abubuwa waɗanda ba masu kyau ba ne?
Yanzu A ƙasar nan akwai misalin wanda za a bincika? Kai kanka ɗan jarida, inda za a bincike ka ba matsala za a samu ba? Akwai wanda zai kubuta ne? Ba wannan shine magana ba. Ai dama daman mutane muke nema akan al'umma. Isa Ali kuma ya cire tuta a matsayinsa na masanin lahira. Lokacin da Allah ya sa ya shugabanci, ya tausaya wa al'umman Najeriya, ya tare wa mutane ababe waɗanda suke a talayinsa za su cutu. Isa Ali Pantami ya cire. Yanzu ƙarshen ta kai kanka na tambaye ka wane ne minista na communication ma, ƙarshen ta sai ka inda inda.
Ministan sadarwa.
Ministan sadarwa, wataƙila sai ka duba, saboda ba a ɗauki wanda zai ba wa mutane amfani ba. Amma shi mutum a ƙauye, mutum a birni, mai ilimi da jahilai, kowa ya sani, saboda abin da ya tare wa mutane da iliminsa da shugaban ƙasa ya bashi. Ya tara wa ƙasa gwamnati kuɗi wanda ba a taɓa tara kuɗi a wannan ɓangare ta ɓangarensa irin lokacin da ya minista ba. To me ake nema?
Amma gwamnatin Buhari ai tana ɗaya daga cikin gwamnatocin da aka zarga duk da an tara kuɗaɗe, gwamnatin da aka yi cin hanci da rashawa, aka yi sace-sacen kuɗaɗe da makamantansu. Baka tunanin ire-iren kuɗaɗen da ake tunanin Pantami ya tara, watakila 'yan wasoso da dukiyar al'umma sun yi a lokacin mulkin Buhari nan?
To in ya tara, wasu sun wawashe, ya zai da su? Shine mas'ul. Su je su ɗauko Buhari mana su tambaye shi. Ai shi kan amintacce ne a gurin Buhari, kuma ya amintu, kuma har ya gama babu zargi tsakaninsa da wanda ya ba shugabanci. Wanda aka tara suka kwashe, yanzu ba gaji wasu su ga sunan ba. Mutum ɗaya ya kwashe kuɗin jiha 10, mutum ɗaya ya kwashe kuɗin jiha 20, ba ga sunan ba. Saboda haka shi kan alhamdulillahi, mu fatan da muke shine Allah ya wayar da al'umman Gombe kai su gane ga wani alheri wanda muke zato a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, wanda zai zama musu alheri. Allah ya tausaya musu su gane, su rabu da 'yan dameji waɗanda suke maganganu. Ko daga Maka aka ɗauko kai a kawo ka, in dai ɗan adam ne sai ya yi magana a kanka.
Amma da gaske wannan waƙar da Rarara ya yi ya ƙara ma Farfesa Isa Ali farin jini
Ga zahiri a bakin mutane, hatta 'yan APC nashi, su 'yan APC ne suke fa. Ai na ce maka ɗaukaka ce, haka take ai. Da kaskanci na wani bakin wani yana kaskantar da wani, abubuwan da aka yi wa manzon Allah, da sai a ce manzon Allah ya koma baya yi. Annabi fa ba abin da ba a gaya masa ba. An ce manzon Allah mahaukaci ne, an ce manzon Allah mawaki ne.
Shi mai daraja haka yake fuskantar challenging a wajen munafukai da waɗanda suke maƙiya gaskiya. Haka abun yake dama. Saboda haka wannan ba wani abu ne sabo ba, shi zan ce maka ba damuwa a ciki. Rarara 100 su taru, in Allah ya so ɗaukaka za ta ƙara ma daraja, ɗaukaka za ta ƙara ma Isa Ali Pantami. 100 su ƙaru, ba shi miskini ba wanda kowa ya gane wawa ne. Ai ba wanda bai gane ba, wawa ne, kowa ya gane shi a cikin mawaƙan ma wawa ne. Basirarsa ba ta bashi kuɓuta daga abin da yake na challenging a rayuwa. Mawaƙa 'yan uwansa waɗanda suke tarayya a ɓangaren ma, kaga abin da suke faɗa a kansa, ai azalumi ne sun faɗa. Mawaƙa an cuce su, an ɗebe su ma an kai su Gomben. Shi wannan ruɗaɗɗen gwamna ya ɗebi dukiyar al'umma ya ba su, a haka ma ya cuci al'umma.
Amma baka tunanin wannan zarge-zarge ne suke masa, tunda ai Aka je ba.
Tunda ya kai su kotu. Ya kai su kotu, ai sun faɗa. An zo ana ba su 200,000, ana ce gwamna ya ba su miliyan 2, ai miliyan 200, ya ba da motoci. Su da kansu ke faɗa, ai ba wani ne ya faɗa musu ba, su ne 'yan harkan fim ɗin da waƙan da rawan, su suke faɗa an cuce su. Saboda haka dama shi wanda yake ne yana gida abin da yake na ainihin ƙarya ne, yana nema ya mai da ita gaskiya a rayuwarsa. Kuma haka dama mawaƙi yake.
Amma yanzu ya da'a da waɗanda suke ta fito da tsoffin wa'azozin Isa Ali Pantami da ya ta yi lokacin yana Bauchi, wasu wa'azozin ya yi ta kuka da makamantansu, ya yi ta caccakan jam'iyyar PDP da makamantansu. Kai akwai wani
Ai ko yau aka dawo da jam'iyyar PDP take abin da take a wancan, Isa Ali zai cancake ta. Shi addini ne a gaban sa ai. Dan mutum ya caccaki abin da yake barna a lokacin barna, zai tashi daga barnan ne?
To amma ya aka To ya aka yi kuma yayi wannan caccakan ya dawo jam'iyyar PDP a fahimtar?
Ko kai ma kana adawa da shi ne a matsayin ka ɗan jarida? A'a, sai me? Idan mutum da mutumin banza ne ya zama mutumin kirki, sai ka zama mutumin kirki? Ko shi mutumin banza idan abu na banza ne baya taba zama mai kyau? Ba ga shedan ba? Da ina muka samu sirrin Ayatul Kursiyu? Daga shedan ne fa. Manzo Allah ya ce gaskiya ne abin da ya faɗa, amma mai ƙarya ne. Saboda haka idan abu a lokacin da yake dameji, sunan abun ai dameji, mai addini dole ya ce dameji ne. Lokacin barnar da ake, dole in dai mai karantar da addini ce barna ne. Saboda haka don an ce barna ne a da ba laifi ba ne. Ai ba suna shine matsala ba, aiki ne. Inda suna matsala ne, akwai ɗa na arziki da zai APC ne? Inda suna ne, ai ba mai addini da zai APC, ba mai hankali da zai APC, inda suna shine illa.
Me yasa?
Saboda barnar da ta yi, garin Buhari bai tsira ba, makwabtansa ba su tsira ba, Sokoto ba ta tsira ba. Inda suna shine, ai ba dan arziki da zai shiga ciki. Ana samun gayya na mutane, amma kowa da manufarsa. Saboda haka suna don an ce PDP, don an ce kaza, a'a, ba shine babban illan ba. Wane ne abin da ke tafiyarwa akan wannan suna shine kawai.
Amma kai da yake malamin addini ne, kana da abokananka, aminanka malaman addini, kamar me suke faɗa maka game da karɓuwan Isa Ali Pantami a siyasan jihar Gombe?
A mukan agunmu mafi yawa duk wani mai addini zaka je yana ƙaunar Isa Ali Pantami, sai dai mahasadi. Kuma hasada kana samun ta a ko'ina. Akwai ta a cikin ordinary mutane, akwai ta a cikin masu kuɗi, akwai ta a cikin masu mulki, akwai ta a cikin malamai. Wannan tana nan dama, kaya ne na shedan ya sayar. Amma dai mafi yawa kam mu a fahimtar mu shine kowa yana Allah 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 ya tausaya mutanen Gombe, Allah ya ba wa Isa Ali Pantami gwamnan Gombe.
Amma akwai malaman da ake zargin cewa a jihar Gombe nan galibi kamar malaman sun Ahlus Sunna ne, kamar ba sa tare da Pantamin nan bisa wasu zarge-zarge cewa kamar yana da wani ɗabi'a na girman kai da makamantansu. Kai me fahimtar ka ne da masu yarfen wannan
In ka ji mutum yana damuwa da maganar girman kan mutum, ai ya damu da abun hannunsa ne. Yanzu ni Isa Ali Pantami ya san ni, amma ban taɓa kiransa, wallahi tallahi, tun da yake neman wani abu ko a waya, ban taɓa neman kiransa mu yi magana da shi ta waya ba, ballantana in ce ban ₦10.
Sai dai
Ya yi ministansa ya gama, ban taɓa samun ₦10 ba. Amma wakiltar al'umma da yi da sunan addini ni ya cika mini.
Ka gamsu?
Wallahi na gamsu. Su kuma watakila sun matsa ne don wani abin duniyar da suke ganin ya kamata ya basu, sai bai basu ba, su haƙura. Yanzu suna da rabon Allah ba shi gwamna zai basu. Mu wakiltar ya zama mutumin kirki akan shugabanci shine gayar mu. Al'umma ta amfana, ta wadatu da ai ba ana challenging ai bai ɗauki ma'aikata, sai gashi yanzu ana tafiya da sunaye da ma'aikata kaza da kaza da kaza ya ɗauka. Amma yan challenging ai ba ya ɗauki, bai ɗauki yara ba, bai taimaki yara ba, bai yi kaza ba, wanda har a nan Baucin da yake Bauchi ya gina mana santa na wajen karantar da yara ilimin kwamfuta, ya ɗauki waɗansu aiki a nan Bauchi, ba ma Gombe ba. Amma kaga jahilai da masada suna faɗa irin wannan.
Amma baka tunanin waɗannan sunayen da aka riƙa fito da su a kafofin sada zumunta na zamani kamar sunayen bogi ne, tunda ba an ga mutane a zahiri ba?
To ai ko sallah kai wani zai ce baka sallah, in dai dan adam ne. Ai wa in tudi aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Saboda haka mafi yawan mutane dama don sun yi barna, wannan ba wani abu ba ne ai. Za su faɗa, na ce ma ba abin da ba za a faɗa ba ai.
Amma dai waƙi'i da abin da ya bayyana, mu Isa Ali Pantami da dai gurgudu na ma jan hankalin masu addini su yi haƙuri, su goya mar baya, a taimake shi da addu'a. Wallahi ya zama mana aya. Yana fa minista yana zuwa ya tafsirin Alƙur'ani ya karantar. Yana fa minista. Wallahi wani ko dan wani guka bashi dan wani guri kankani kashin ta yana ɗaukan Alƙur'ani yana karantarwa. Amma yana minista bai bari ba, bai juya ma addini baya ba, bai canja daga shi almajirin addini ba ne. Yana minista, da kujeransa na minista yake zuwa yana tafsirin Alƙur'ani, da kujeransa na minista yana zuwa yana durus, bai canja ba, bai daina ba. To kai mai addini kake so ya maka? Dole ne in ya samu wani abu sai ya baka? Dole ne? In rabon ka ya rantse, waɗansu sun samu ai. Saboda haka wannan abu ne wanda yake kawai su tunaninsu, a baya ɗaukan waya, a bai zo gurin mu ba, a bai turo mana komai, sai me? Sai me? Ka mutu ne da bai turo maka ba? Ina waɗansu sun tura maka, shi din ka tsallake ne, gashi kuma har yanzu baka huta ba, in dai abun duniya ne.
To yanzu akwai wani shawara ka bar ma Rarara da 'yan kanzaginsa da suke ci gaba da waɗannan wake-wake?
Rarara wani shawara zaka basa? Abincinsa fa haramun ne, tufarsa haramun ne, inda yake kwana haramun ne. Wani shawara zaka basa? Ai dai ka ce akwai nasihar da za a masa, ya ji tsoron Allah, sana'ar nan haramun ce a addinin Annabi. Shine kawai sana'ar da zan wannan, ai nasiha za masa. Kiɗa da waƙa a addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haramun ne, kuɗin haramun ne, sana'ar haramun ne. In yana da rabo ya tuba ya bari, ba ta kai tsira. Bayan ta wulakanci ne a lahirarsa da duniyarsa. Kuma Allah ba zai bar masa bayansa ya kyau ba. Kada ya ɗauka in ya tara duniya wai Allah, a'a, Allah yana barin baya ne mai kyau saboda abin da ka gina mai kyau. In dai duniya ne, wallahi Allah baraukakin sarki hantsila wanda yake ya mutsata ya saban Allah ya tara duniya, Allah ba zai bar albarkar bayi. Kada ɗauka ce wannan kuɗi ko menene yana so, aikin banza ne. Kuɗi na haramun Allah baya karɓa. In kai ka gina Ka'aba, wallahi inda kuɗin haramun ne Allah ba zai saurare ka ba. Balle a yayi gina, ya gina masallaci, a yayi aikin banza ne. Ita sana'ar banza in ka yi ta haɗari ne akan ka. Yanzu mai sai da giya ne, ko mai sai da taba, ko mai sai da wiwi, duk abin da ya ɗiba wannan kuɗin haramun ne, duk abin da ya aikin banza ne. Da mawaƙi da irin wannan aikin na ɓarna, aikin alherin su Allah ba ruwansa. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba.
Amma ita dimokuraɗiyya kuma ta amince da maganar waƙoƙi domin tallata ɗan takara ko?
Iya, to dama ita ai dimokuraɗiyya kace. Mu inda son samu mu ne ai ba dimokuraɗiyya za a yi ba. Amma tunda mun samu kanmu, shi musulunci ai yana da ƙofofinsa da yawa. Dan barna ta mamaye ka, ba za ka zo in baka da ƙarfin yadda za ka tunkuɗe ta na gaba ɗaya ba, za ka bi ta ne a maratib na musulunci daidai gwargwado yadda musulunci ya tsara maka. Baka iya tura barna lokacin da yake baka da mulki, baka da ƙarfi.
To me yasa waɗannan waƙoƙi ba za a ɗauke su a matsayin lalura ba tunda dimokuraɗiyya ta amince da?
Ai shine nace maka, ni yanzu da zan tsaya dan takarar gwamna, ni ma za a mun waƙa ai. Ai nace larurar kenan, ai hankali ne yake tafiyar da ainihin wato shari'a. Duk abin daga shari'a ta zo, akwai inda za a zo wannan abun a wannan yanayin a wannan lokacin shi za a bari saboda za a shiga wani guri. Ko ni yanzu na tsaya sai wani ya zabga mun waƙa, kuma ƙarshen ta ko ta gefen ɗan ɗauki wani abun bashi, saboda haka lokacin yake. Amma ran yanzu aka ce maka na zama ni ne shugaban ƙasar Najeriya, ai ka san ana waƙa 100 zan riƙe guda 50, na yi nasara. Misali in ana waƙoƙin, misali a ce ɓarnan waƙa ta kai 100, da ikon Allah da abun nan strategies nawa zan riƙe ƙoƙarin rage 50, na ci nasara. Tunda dama ɓarna baka iya rage ta lokaci ɗaya, baka gama lokacin da musulunci ya zo. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna wasu abubuwa, amma a hankali Allah ya rene su, a hankali a hankali da imani ya zauna suka fahimci addini lokaci guda. Ka dubi shan giya, ta kai ana son sallah, ana sallah ana shan giya. Sanda imani ya zauna, ƙasa ta zama ta yi ƙarfi, Allah ya ce yanzu ka an haramta muku. Innamal khamru wal maisir wal ansab rijsun, Allah ya ce min amali shaitan fajtanibuhu. Daga nan suka zo imani ya aka dinga ture kwanukan giya, gorukan giya, tulun giya ana fasawa. A lokacin gari ya rude da wari saboda me? An musulun, misali imani yayi ƙarfi, yanzu an haramta musu giya. Amma da farko ana renon imanin su. Allah ya ce kar ku wala taqrabu salata wa antum sukara. Saboda haka wannan ba wani abu ne wanda yake a musulunci, wanda ya san addini zai zama sabon abu.
Sheikh Salihu muna godiya da ka ba mu daman nan muka tattauna da kai, sai a shiri na gaba da mu sake tuntuɓan ka kan wasu batutuwa na daban. A madadin mai kula da shirin Nasiru Adamu El Hikaya da ke ofishinmu na Abuja ne Hamza Aliyu da sauran jami'an da muka gudanar da wannan shiri muke ce da ku a huta lafiya, sai mun haɗu a jiko na gaba. Mun gode maka ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, assalamu alaikum.